Yau kwanaki 3 kenan da kama jarumar Kannywood Samha M Inuwa, wanda aka kama ta da zargin hangen faifan bidiyon da aka yi tana ƙoƙarin face majina ko goge hancinta da ₦1,000, inda yanzu haka a wannan yammaci na ranar Juma'a 6 ga watan 2 na shekarar 2026 aka hangi wasu matasa guda biyu su ma cikin wannan faifan bidiyon da idan ku yake gane muku suna ƙoƙarin gwada face majina ko kuma share hancin su da takardar naira ta ₦1,000 da kuma ₦500, kamar yadda idan ku yake gane muku. Wanda suka wallafa a shafin su mai ɗauke da sunan Sani Rabiu a wannan yammaci na ranar Juma'a. Wannan yana zuwa bayan da hukuma mai yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati ta EFCC ta kama jarumar Kannywood wato Sama M Inuwa tun a ranar 3 ga watan nan na shekarar 2026. Sai dai koyaya za ta kaya ga waɗannan matasa su ma da aka hange su cikin faifan bidiyo? Duka wannan yana zuwa bayan ayyana da jaddada dokar da hukuma ta yi na wulaƙanta naira, kowane irin nau'i na wulaƙanta kuɗi ya zama laifi a Najeriya, da hakan ya sanya aka sha kama mutane mabambanta da sukan yi wasu al'amura da kuɗaɗe da yake nau'i ne na wulaƙanta kuɗi da ya ci karo da dokar. To amma ko me matasan suke nufi da wannan faifan bidiyo da suka yi tare da share hancinsu da takardar kuɗi, kuma me kuke tunanin zai biyo baya? Sunana Fahad Kabir Mai Tata.